Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 28. Kamar daga sama suka ji an ce, "Malam, ni ne kawai zan iya baku wannan amsar idan ita ta gaza baku. Amma ku yi min afuwa idan ya kasance na shiga hurumin da ba nawa ba." Gaba ɗaya suka juya suna kallon bakin ƙofar, har Nu'aima da ta fara ganin dishi-dishi a cikin idanunta. Ba kowa ba ne mai maganar face ɗaya daga cikin amintattun almajiran Babu Malam mai suna Hamisu. Hamisu ɗan unguwar su Nu'aima ne. Hasali ma makwabtan juna ne. Mahaifinsu Babu Malam ya zama mutunci da girmama juna da kakansa Hamisun. Dan ta kai har ya ɗauki nauyin karatun mahaifin Hamisun a wancan lokacin. Sai dai Allah bai masa tsawon rai ba, dan ya rasu tun su Hamisun suna ƙanana sosai. Wannan dalilin ne saka zuri'ar gidan su Hamisun ta dawo ƙarƙashin kulawa zuri'ar ɗan Jibiya, bisa wasilcin da ya bar masu Babu Malam ‘ya'yansu. Tabbas Babu Malam ya cika wannan wasiya, dan babu irin ɗawainiyar da baya yi da gidan su Hamisun. Har ta kai Hamisu yana ɗaya daga cikin amintattun almajiransa da suka san abubuwa masu yawan gaske da suka shafe shi. Kuma Hamisun har cikin gidan yakan shigo bisa yarjewarsa, musamman yakan aiko shi da wani abin cikin gidan idan babu ɗaya daga cikin yaran gidan a tare da shi. A fusace ya Ebi ya miƙe yana nuna shi da yatsa. Har tsallaken kalma yake wajen faɗin, "Amma ka san wannan matsala ce ta family da bata shafe ka ba ko malam? To ta yamma aka kai kasancewar ana wannan zancen a gidan nan? Da har zaka wani shigo mutane tsilin ba tare da neman izini ba, sai ka ce wasu sa'anninka. Wannan ma ai raini ne da ke ta haddin mutane." Nasir da shi ma bakin ciki ya lulluɓe shi ya miƙe a fusace yana cewa, "Tabbas maganar ka gaskiya ce Abdallah. Me zai sa maya? Kun ga ya isa haka." Baba Malam ya saurin dakatar da su ganin yadda Hamisun duk ya muzanta abin tausayi. Ya ci gaba da cewa, "Tabbas ya yi kuskuren shigowa kai tsaye. Amma ina ga mu ba shi dama, kila mu samu bakin zaren matsalar mu. Hamisu, ya aka yi kasan da wannan issue ɗin?" "Allah ya gafarta malam, ka gafarce ni. Tabbas ni ma a yanzu na fahimci na yi kuskuren shigowa babu izinin ku. Ba komai ya ja hakan ba kuma sai ɗimbin ruɗanin da na tsinci kaina a ciki. Abin da ya sa kuka ji zancen nan a gare ni, jiya da daddare na dawo daga inda ka tura na kai saƙo. Duk da dare yayi, sai na ga ya dace na zo na kawo maka saƙon ko da ban samu damar maka bayani ba. Da kyar ma na samu mai gadi ya bar ni na shigo. To a lokacin da na shigo ne na samu duk jama'ar gidan na a sashen ka. Na iske ku cikin tashin hankali, shine na juya da saƙon gidanmu. Sai da safe da na dawo kawowa, nake jin abin da yake faruwa, bisa fahimtar da ne da maganganunku. Har fitarsu asibiti duk akan idona ne. Wallahi da farko na so ɓoyewa ni ma. Sai dai tashin hankalin da na ganka a ciki ne na ga ya cancanci na bayyana abin da na sani, ko don ka samu nutsuwar warware al'amarin yadda ya kamata ku fita daga ruɗani." Duk da sun gamsu da bayaninsa, Nasir da Abdullah sai zabga masa harara suke. Baba Malam ya bashi izinin ƙarasowa ciki. Daga ɗan gefe ya durƙusa, ya miƙa ma Abban Adawiya da ke kusa da inda yake wani envelope da ke hannunsa. Amsa Abban sa Adawiya ya yi, ba tare da ya buɗe ba ya miƙa ma Baba Malam. Nuni Baba Malam ɗin ya masa da ya buɗe kawai. Abban sa Adawiya ya buɗe envelope ɗin ya ciro hotunan da ke ciki guda uku. Ba ƙaramar razana ya ba matuƙa, har ta kai yana duba hannunsa na rawa. Hoton Nu'aima ne da Yohan, a ranar farko da tsautsayi ya saka shi taimaka mata lokacin da za ta faɗi ranar sallah. Har ta kai shi ga kissing ɗinta saboda baki da ta wage za ta masa ihu. Sai rana ta biyu ita ma, ranar da ya musulunta. Sai na uku, shi ma dai a ranar farko ne, yaran kwafa a kanta suna kallon juna. Yanda Babu Malam ya ga ɗan uwansa ya shiga wani hali ne ya saka shi zare hoton daga hannunsa. A take jinsa ya ƙaurace wa kunnensa, haka ma ganinsa neman kuɓucewa idanunsa yake yi. Saurin fara ambaton Ubangiji yana ƙoƙarin ajiye hoton, abansa Abdallah ya amsa. Shi kam na farkon kawai ya iya kallo ya miƙa ma Hajju. Ita ma ta jima tana kallon hotunan ko ƙyaftawa ba ta yi. Ta haka ne kuma Nu'aima da ke gani dishi-dishi ta samu damar ganin hoton gaba ɗayansa a hannun Hajju. Babu wanda ya lura da ita, sai ganin ta kawai suka yi kwance a ƙasa wanwar. A take falon ya sake rikicewa gaba ɗaya, duk suka rufo kanta, banda Babu Malam da Um da ko motsi ba su yi ba daga inda suke. A jama da bata tashi ba sai ta mai da hotunan cikin envelope ɗin ba tare da ta sake ba kowa ba. Sai ma miƙewa ta shiga bedroom ɗinta da su. Babu jimawa ta fito, lokacin ana ta ƙoƙarin zuba ma Nu'aima ruwa don son a ga ta farfaɗo. Sai dai kuma ko motsi ba ta yi ba, balle su yi tunanin dacewa. Gidan ya sake cakuɗewa fiye da farko. Sai da Babu Malam ya musu magana sannan suka ɗan nutsu. Kamar bai damu da halin da Nu'aiman ke ciki ba, ya kalli Hamisu da ke zaune tsuru-tsuru yana zara idanu. "Hamisu, su waɗannan hotuna a ina ka same su ne?"
Kansa a ƙasa ya ce, "Baba Malam, ni ne na ɗauke su da waya gaba ɗaya." Hakan na nufin komai ka gani kenan, Hamisu? Ina nufin duk abin da yake cikin hotunan nan a gaban idonka aka yi shi? Eh wallahi, duk na gani. To me yasa baka taɓa sanar min ba kuma? Jim Hamisu ya kafin ya ce, "Wallahi ina tsoron ɗaga maka hankali ne, tare da gudun abin da zai iya zuwa ya dawo, malam. Amma ka gafarce ni, na yi kuskure." Da nauyin numfashi Baba Malam ya sauke, kafin a sanye ya ce, "Shikenan, je ka abinka, na gode sosai." Godiya shi ma Hamisun ya yi tashi ya fita. Hajja da ke jin komai nata na neman kubce mata ta ce a kai ta asibiti. Ko ma menene sai a yi shi daga baya, ciki kuwa har da neman yaron shi ma. Da yawa mutane wannan suke jin tsoro ga taimako. Shi yasa Bahaushe ke faɗin ka sa mutum a inuwa ya saka ka a rana. Ko a fuska ba za ka taɓa tunanin yaron nan zai aikata makamancin haka ba. Duk da kuwa a farkon shigarsa jikinmu kafiri ne. Ashe ya lulluɓe mu ne kawai ya zo jikinmu ya cutar da mu. Da alama dama yarinyar nan ya biyo ba wai alkhairin da muke masa tsammani ba. To kansa yawa, Allah kuma ya saka mana da gaggawa in dai muna da haƙi a kansa. A tare da suka amsa mata da amin, banda Babu Malam da ya wani ɗan murmushi ya ɗauke kansa kawai. Abdallah ne ya ɗauki Nu'aima da ke sankame ya fita da ita bisa umarnin Hajo. A musu karɓar gaggawa saboda halin da Nu'aiman ke ciki, musamman ma da suka samu mace ce doctor ɗin da ke duty. Yayin da suka ga likitocin na kai kawo ɗakin da Nu'aima take, hankalinsu ya daɗa tashi sosai. Duk kuma sanda wani ya fito suka tambaya baya ba su amsar komai yake wucewa da sauri. Don suna ɗauka al'amarin ƙarami, har suka fahimci yana da girma sosai, don doctors har uku sun ƙaru bayan ta farko, sai faman 'yan kuskus suke yi a tsakaninsu. Cikin ƙarfin hali Abba Musbahu ya dube su yana faɗin, "Bayan Allah, ina ga idan yarinyar nan ta rasa ranta ne ya kamata ku sanar mana. Don kuna ta sake ɗaga mana hankali ne da rashin cewar ku komai da kai ka wannan naku." Ɗaya daga cikin likitocin ne ya sadda kansa ƙasa cikin girmamawa ya ce, "Ai mana afuwa malam, ba muna ɓoye muku komai ba ne, kawai muna kan aiki ne shi yasa. Amma insha Allahu za ku ji komai nan da 'yan mintuna kaɗan." Shiru wajen ya babu wanda ya ce komai, sai dai a zukatansu ba su gamsu da zancen likitan ba. Tun da aka fita da Nu'aima asibiti, Babu Malam ya koma sashensa. Zaune yake a study room ɗinsa saman wata kujera da ke ɗan lela shi idan yana kanta. Duk da rana ce, ɗakin ya yi duhu sosai kasancewar bai ɗaga labule ko guda ɗaya ba a ɗakin, bai kuma kunna fitila ba, sai ɗan hasken da ake gani kaɗan kasancewar hasken rana. Kwance yake a jikin kujeran idanunsa a limshe, ya faɗa duniya mafi nisan zango a tunani. Dan daga daren jiya har zuwa yanzu zuciyarsa a ruɗani take. Ruɗani irin wanda ƙwaƙwalwa ba ta iya rarrabe gaskiya da ƙarya, fari da baƙi, hagu da dama. Motsin da ya ji a kusa da shi ne saka shi buɗe idanunsa da kyar. Umi ya gani cikin ɗan hasken ɗakin da ke da shi. Tsaye take a gefensa dafa da kanta alamar tana cikin matsala. Zambur ya miƙe ya riƙo ta ganin tana layi, ga haki tana yi kamar wadda ta yi gudu a cikin sahara. Doguwar kujerar ɗakin ƙwara ɗaya ya nufa da ita, ya kwanta da ita jikinsa sai tsima yake. "Janet, me ya same ki?" Duk da halin da take ciki ita ma sai da tausayinsa ya kama ta jin yadda ya yi magana. Ta san ƙarfin hali kawai yake tun daga jiya akan al'amarin nan, amma shi ma a ruɗan yake. Hannunsa ta kamo da ɗaya hannunta, ɗayan kuma na kan ƙirjinta take mata azabar zafi kamar zai buɗe. "Suraj, ina jin mutuwa zan yi. A wannan karan zuciyata ba za ta iya ɗaukar wani al'amarin ba. Abin Na'ima, akwai ruɗani a cikin zancen nan. Amma ni kaina na kasa bambance mai gaskiya tsakanin ‘yarmu da likitocin nan. Idan da a ce likita ɗaya ne ya faɗa sai mu ce haɗa baki aka yi da shi. Amma kaga har su uku, ɗayan ma ba mu santa ba tunda asibiti suka same ta. Sannan Suraj, a kwanakin cikin nan da aka ambata ya kasance jikin Nu'aima, ban taɓa ganin wata alama na mai ciki a tattare da yarinyata ba. Babban tashin hankali na kuma shine, tabbas watan da ya shige na azumi ban ga Nu'aima ta yi jini ba har suka wuce Saudiya. Wancan watan kuma a farkon wata ta yi shi. Ka san da ita jininta baya ɓoyuwa a gidan nan saboda larurar da yake zuwa mata da ita. Suraj, na shiga ruɗani wallahi." Ta ƙare magana da fashewa da kuka. Shi ma sai ya ji hawaye yana ziraro masa ba tare da ya shirya hakan ba, don zuciyarsa ta karye gaba ɗaya. Ya rungume ta a jikinta suka yi mai isassu, kafin ya ɗago ta yana kallon yadda take faman dafe ƙirjinta har yanzu. "Janet, ba za ki mutu ba. Ba na fatan ki tafi ki bar ni a cikin wannan tarnaƙin. Ni ma zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba. Ki daure don Allah mu yi imani da ƙaddara. Amma kamar yadda kike cikin ruɗani a wannan al'amarin, wallahi ni ma haka nake a ciki. Na ƙiyasta duka zuwan Yohan cikin gidan nan gaba ɗaya. Ban iya tunano ta yadda aka yi har ya samu keɓancewa da Nu'aima ba. Wallahi zuciyata ta kasa yadda Nu'aima da Yohan za su aikata wannan ɓarna. Idan kuma na ce ban amince sun aikata ɗin ba, ya zan yi da wannan bayyanannun hujjojin kuma, Jannat? Ya Allah ka bayyana da gaskiya al'amarin nan ko da a cikin zukatanmu ne, ya Rabbi.
Haka suka yi ta hawaye har sai da Baba Malam ya fahimci Umna neman rasa numfashinta. Sake ruɗewa ya shiga girgiza ta, jikinsa na rawa. Ya ma rasa me ya kamata ya mata. Kiran sunanta kawai yake yi da iya ƙarfinsa. Hakan ne ya ja hankalin sa Hajja da ke zaune jigum-jigum suna jiran halin da Nu'aima take ciki a asibiti. Har rige-rigen shiga sashen suka yi. Gashi duk mazan gidan sun wuce asibiti tare da Nu'aima. Dama Babu Malam ɗin ne kawai ya rage. A hankali inuwar mutum da ke jikin windo tana kallon su Babu Malam ta kafar labule ta janye daga wajen. Hakan ya daidai da fara shigowar matan gidan. Babu wanda hajijiya bata kusan kwasa ba, ganin da gaske bata numfashi. Ga Babu Malam yau duk jarumtarsa da kawaici yana zubar da hawaye. A asibitin bayan sallar la'asar, doctors ɗin suka buƙaci ganin wasu daga cikin su Abba. Su duka ukun suka shiga ofis ɗin, aka bar su Abdullah kawai a waje. Sai da aka nuna musu wajen zama kafin likitar mace ta ɗan gyara murya tana kallon sauran likitocin 'yan uwanta guda uku. Kai suka ɗaga mata alamar bata damar magana. Ta amsa musu da kai, ita ma tana sake gyara zamanta. Cike da girmama a gare su ta ce, dama muna son mu muku bayani ne akan abin da yake faruwa idan ba za ku damu ba. Babu wanda iya ce mata komai a cikinsu. Da haka ta ci gaba da faɗin, magana gaskiya yarinya nan tana cikin mawuyacin hali. Duk yadda muka so ceto rayuwarta mun gagara, don aikin ya fi ƙarfinmu. Amma yanzu abin da muka iya yi kawai shine jawo numfashinta da wasu na'urori kamin a samu mafita. Muna da likitan da zai iya duba matsalarta, sai dai kuma ganinsa ne tashin hankali, musamman da ya kasance yau kwanaki 11 kacal da barinsa nan. Sannan aikinsa yana da ƙa'ida. Ba na waje ɗaya ba ne, balle mu ce muku ga inda za ku je kai tsaye ku same shi. Amma yanzu dai in taƙaice zance, matsayinku na iyaye a gare mu masu daraja da ƙima, ba za mu iya ganin wata matsala a gare ku mu kau da idanu ba. Don haka mun yi ƙoƙarin neman sa, don mu ji ko idan zai iya mana alfarma ganinsa, amma bai ɗaga waya ba. Sai dai mun kira amintaccensa da ke garin Legas. A yanzu haka ya tabbatar mana zai bincika mana shi. Idan har ya amince zai zo ya duba ta, za mu iya ganin sa a koda yaushe. Idan bai amince ba kuma yana da wani uzurin, to zai iya ba mu wata mafita akan matsalar tata, don shi ma babban likita ne. Cike da gamsuwa da bayaninta da suka karɓa mata da Allah ya sa a dace, tare da musu godiya sosai akan wannan taimako da suka yi musu. Daga haka suka tashi suka fito, kowa yana addu'ar dacewa a cikin ransa da kuma jin tausayin ɗiyar ɗan uwan nasu da ma ɗan uwan nasu shi kansa fiye da koyaushe a yau. Kamar da wasa sai ga su Abba sun shafe kusan awanni 7 amma babu labarin likitan da ake tsimayen jira. Su kuma likitocin ba su ce musu komai ba. Haka suka ci gaba da zama jugum-jugum suna addu'o'i a zukatansu har tsawon wani lokaci. Shigar lokacin sallar la'asar ne yasa duk suka tashi suka nufi masallaci. Bayan an idar da sallah suka sake fitowa suka sake zaman jiran tsammani. Wata cikakkiyar awa 2 suka sake sharewa gangariya. Abban Abdallah na ƙoƙarin miƙewa zuwa ofis ɗin macen nan mai suna Dr. Aisha dan ya ji ya ake ciki. Sai ya hango ta ta fito daga ofis ɗin nata fuskar ta washe da murmushi. Kafin ya samu damar mata magana ya ga ta nufi ƙofar fita da hanzarinta. Kamar zai bi ta sai kuma ya fasa, ya ci gaba da tsayawa a wajen yana jiran ganin ko za ta dawo. Tsayuwar tasa ta daidai da shigowarsa cike da takunsa na ƙarfi da lafiya, wanda idan baka sani ba, za ka ɗauka tsabar isa ce da izza ke ɗawainiya da shi, amma san ba haka ba ne, halittar tasa ce kawai a haka. Kansa duƙe yake, sakamakon fayil ɗin Nu'aima da ke hannunsa yana dubawa. Ya ɗan rame, hakan ya sake fito da hasken fatarsa da kyawun da Allah ya masa. Ga wani annuri na hasken ibadar Allah a tattare da shi, wanda ya sake ɗaukaka kwarjininsa da cikar haiba, kai ka ce farin wata ne ɗan daren 15. Kamar kullum, sanye yake cikin suit, na yau ɗin sun kasance kofi kala ne, sai farin shed da ke ciki, babu necktie, don maɓallan shed ɗin ma kusan guda uku a buɗe suke. Dr. Aisha na daga gefen damarsa, duk da ya ɗan zarta ta kaɗan a tafiya kasancewar ya fi ta tsayi. Da alama bayani take masa akan matsalar. Sai Solomon da ke ɗauke da jakarsa a hannu, da Dr. Sa'ad, da wasu likitoci guda biyu, da kuma nurses kusan guda huɗu biye da su a bayansu. Har suka zo suka gifta Abban Abdallah bai ga fuskarsa da kyau ba, dan har lokacin kansa na sunkuye ne ga fayil ɗin. A daidai ƙofar ɗakin da Nu'aima take suka ja birki. Sai Abdallah da suka zuba musu idanu suka miƙe. Sai dai kafin wani cikinsu ya ce wani abu, ya tura ƙofar ɗakin ya shige, har lokacin hankalinsa na kan fayil ɗin. Iya shi da doctors ɗin ne suka shiga, yayin da Solomon da nurses ɗin suka ja birki a bakin ƙofar. Sai da ya ƙarasa gab da gadon da Nu'aima ke kwance, sannan ya ajiye fayil ɗin ya kai dubansa gare ta. Bai gane ta ba sam, saboda na'urar da aka saka mata mai taimaka mata numfashinta ya fita. Ya ɗan rankwafo kanta kaɗan, ya kai hannunsa ya zare na'urar mai haɗe da oxygen. Ba ƙaramin tsirgawa zuciyarsa ta yi ba, amma saboda son sake gasgata abin da yake tunani, sai ya zare gilasis ɗin idonsa da ya ƙara ƙawata fuskar tashi. Kamar dai ita ce, Ya ayyana a zuciyarsa cike da kokwanto. A fili kam sai ya saurin maida mata na'urar saboda ganin yadda ƙirjinta ke sama da ƙasa da sauri, ga jikinta na wani vibration har gadon kansa yana motsawa. Lu ya ɗanyi da idanuwansa ya limshe su, ya sake buɗewa a kanta. Murya a cinkushe ya dubi da ta Aisha, a ɗan faɗace yake faɗin, an yi matuƙar sakaci da lafiyar yarinyar nan, da har take neman shiga mataki na ƙarshe. Ina mamakin yadda mutane suke abu kamar ba su san muhimmancin lafiya ba. Su iyayenta fa? Da ta Sa'ad ne ya bashi amsa da haka suke yi wallahi doctor. Sai kuma an mutu su ce likitoci ne da sakaci, bayan tun farko su ne da matsalar su. Cikin sauri da ta Aisha ta katse Dr. Sa'ad dan ba ta son ya sake tunzura Dr. Yohan ɗin. A yi haƙuri sa, duk familin nata suna waje. Kuma duk da kasancewarsu manyan mutane suna tare da ita tun ɗazu fiye da awa 9 wallahi. Bai ce komai ba, ya dai sake kai dubansa ga Nu'aima, sai kuma ya azama ɗauke kansa ba tare da ya san dalilin hakan ba. Juyawa ya zai fita, da ta Aisha ta yi saurin ɗaukar fayil ɗin da ya ajiye, sai ka sake bin bayansa ita da Dr. Sa'ad, wanda ke ta cika yana batsewa saboda haushin kare dangin Nu'aima da ta yi. Yanzu ma bai duba kowa a cikin su Abdullan ba ya wuce wasa. Duk da kallo suka sake bin sa suma, yayin da Abban Adawu ya so gane shi. Sai dai bai yi magana ba, jinsu Abban Abdullah su ma ba su ce komai ba. Daga shi sai Solomon suka shiga ofis ɗin nasa. Komai kal yake. Don tunda Dr. Aisha ta tabbatar da zuwan nasa ta saka aka sake tsaftace ofis ɗin. Duk da dama ka'ida ne kullum sai an share an goge. Karaman ɗakin hutun da ke cikin ofis ɗin Solomon ya ƙarasa. Ganin nan ma komai daidai yake yanda ya san Yohan ɗin na buƙatarsa, sai ya ajiye jakar ya fito. Da ya iske shi yana ƙoƙarin zame rigar suit ɗinsa. Har Solomon ɗin ya kai ƙofa sai ya tsinkaye muryarsa yana faɗin, kira min Dr. Aisha. Okay sir. Hangin ɗin rigar ya yi bayan kujerarsa ta zama, sannan ya fara ƙoƙarin kunna kwamfutarsa da ke saman desk ɗinsa. Yanda ya matuƙar zuba idanunsa ga kwamfutar, zai tabbatar maka da abin da yake yi a ciki yana da matuƙar muhimmanci. A haka Dr. Aisha ta turo ƙofar bayan ta yi knocking ta shigo, don ta san ba lallai ne ta samu amsa ba, musamman a irin wannan lokacin da ta tabbatar hankalinsa gaba ɗaya yana kan patient ɗin da ke jiran taimakonsa. Ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba ya ce, matsalar yarinyar nan babba ce, sai dai zan mata wani ɗan ƙaramin tiyata yanzu, don haka ku shirya ta zuwa theatre room. Ya miƙa mata fayil ɗin gabansa yana ci gaba da faɗin, wannan mahaifinta ne zai sa hannu a nan, ko mahaifiyarta, ko mijinta, kuma dole ɗaya daga cikinsu ake buƙata kawai. Dan jim da ta Aisha ta yi, sai kuma ko mai ta tana oho, ta gyaɗa masa kai kawai tana faɗin okay sir. Daga haka ta fice, shi kuma ya miƙe ya nufi ɗakin da yake cikin ofis ɗin. A tsaitsaye ta iske su Abba yanzu gaba ɗaya kam. Cikin girmamawa ta ƙarasa gare su. Fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, congratulations, mun samu nasara babba. Likitan da ganinsa ke da matuƙar wahala ya amshi gayyatar mu. Cike da jin daɗi suka shiga faɗin alhamdulillah. Daga haka ta buƙaci magana da su Abba. Babu musu suka bi ta ofis. Bayani ta masa akan ƙa'idar saka hannu da Dr. Yohana sanar mata. Abba Musbahu ne ya nuna ai su ma iyayen Nu'aiman ne, idan sun sa hannu babu damuwa, tunda yayan nasu baya kusa, gashi kuma ta ce za a shiga aikin ne da gaggawa. Ita dai kasa ce musu komai tai don suna da girma da kima a idanunta. Sannan kuma ta tabbatar tunda Dr. Yohana ya ce a cikin ukun ɗaya ake buƙata, dole ne hakan za a yi. Ganin shirin da ta yi ne ya sa Abban Adawu ya fahimtar akwai matsala, da haka sai ya kalli ‘yan uwansa. Ina ga kawai mu kira yayan zai fi fa'ida, don sun fi mu sanin muhimmancin sharaɗanta hakan. Do suka gamsu da bayaninsa. Abban Abdullahi ya ciro waya ya kira Baba Malam. Kiran nasa ya shiga wayar Baba Malam ne daidai lokacin da da Hajji ta shafa ma ruwa a fuska, ta kawo wani nauyin numfashi alamar dama su matai. Kusan duk a tare suka sauke numfashi, musamman ma Baba Malam da ke jin kamar an tsinduma shi a aljanna. Haka kuma ba ƙaramin faɗuwa gaban sa ba da ganin kiran ɗan uwan nasa, amma sai ya ƙarfin halin ɗagawa ya sa a kunne. Ridwan ta rasu ko? Da sauri Abban Abdullahi ya ce a ayaya tana da rai. Daga haka ya ma Baba Malam bayanin halin da ake ciki. Kamar Baba Malam ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗan nisa kaɗan, sannan ya ce shikenan, gani nan zuwa. Bayan saka hannun Baba Malam Yohan da wasu likitoci biyu, sai da ta Aisha ta uku, suka shiga theatre room da Nu'aima da ko makiyinta ya ganta a wannan lokacin sai ya tausaya mata. Dan suna irga mintuna har suka koma awanni, dan an yi sallar magariba har isha, amma su Yohan ba su fito ba. Do jikinsu ya kuma yin sanyi, amma saboda ƙarfin hali irin na Baba Malam, haka ya ba mu matan da sauran 'ya'yan nasa samari umarnin su je gida su huta. Ba su da ikon yi masa musu akan haka, amma a kallo ɗaya zaka fahimci ba haka suka so ba. Dan Abdullah kasa daurewa ya kansa a ƙasa ya ce, Abba ku je kawai, ni zan zauna har su fito da ita insha Allah. Da sauri Nasir shi ma ya ce, Abba ni ma ina nan har su fito dan Allah. Da ƙasan ido Abdullah ya dalla ma Nasir harara, Amma dai bai ce komai ba. Shiru kawai Babu Malam yana duban su, dan shi ma har ga Allah tausayi suke bashi. Kafin Babu Malam ya ce wani abu, Hajja ta ce, "Ai mu dukanmu nan tafiyar tamu ba mai yiwuwa ba ce, dan ya kamata mu ga fitowarsu ko ma tafi gida da ƙwarin gwiwa. Allah dai ya bata lafiya." Duk da amin suka amsa mata. Daga haka kuma babu wanda ya sake cewa komai, suka sake ci gaba da zaman jiran tsammani. Sai kusan ƙarfe 9 na dare sannan su Yohana suka fito. Dusu Babu Malam suka miƙe tsaye don son jinya ake ciki. Su Dr. Aisha ne kawai suka tsaya yi musu bayani, dan Yohan yana cikin ɗakin bai fito ba tukunna. A tare suka shiga faɗin alhamdulillah, ko ba komai sun ɗan samu kwanciyar hankali, duk da ba cewa aka yi Nu'aiman ta tashi garas ba ne. Su Dr. Aisha da su ma fuskokinsu ke nuna alamar nutsuwar jin daɗin yadda aikin ya kasance, suka sanar masa za su iya tafiya gida. Don dokto ya ce babu wanda zai iya ganin Nu'aiman a yanzu, hasali ma ba a buƙatar kowa a gare ta. Duk da ba haka suka so ba, sun gamsu da bayanin Dr. Mubarak ɗin. Da haka Babu Malam ya ce su wuce ɗin kawai. Dama gashi sun baro ita kaɗai a gida, sai Hajara da ke tare da ita. Kamar jiya, yau ma Baban Malam ba shine ya sallah a masallaci ba. Haka ma bayan an idar bai zauna wajen karatu ba ya shiga gida. Dan a daren jiya ya gama yanke shawarar da ta dace akan wannan al'amarin. Dan haka ko da ya shigo gidan waya kawai ya ɗauka. Ya rubuta gajeren text message ya tura. Umna zaune tana azkar tana kallon sa. Yanda bai ce mata komai ba ita ma bata ce din ba, har sai da ya kammala ya ɗago yana kallon ta. Dan murmushin ƙarfin hali ta masa ta ɗauke kanta. Shi ma sai ya murmusa cike da jarumta ya kira sunanta a hankali. Dagowa ta yi ta sake kallon sa. Murya a sanye ce, "Ki ƙara haƙuri Jannat, kin ji? Na san kina cutuwa matuƙa, amma ina son ki ɗauki komai a matsayin jarabawa. Kin san ita duniya dama Ubangiji bai yi ta don ta kasance jin daɗin ɗan adam ba a kullum." Ƙwallo da suka cika mata idanu ta haɗiye da kyar, da mai da kanta ƙasa don kar ya gani, tana faɗin insha Allah, Allah ya ba mu ikon cinyewa. Amin ya rabi, ya amsa mata shi ma. Shiru ɗakin ya kowa na nazari a zuciyarsa, a haka har gari ya ƙarasa wayewa tangaran. Duk da ba za ta iya aiki ba, haka ta fita cikin dauriya ta lissafa maraba abin da za ta yi, ita kuma ta koma ɗakin Babu Malam inda ta tarar zai shiga wanka. A ɓangaren Abdullah kam, dan a daren jiya ya karɓi nambar Yohan a wajen Ahmad. Babu irin tambayar da Ahmad ɗin bai masa akan me zai yi da nambar ba, amma ya ƙi faɗa masa. Da haka ya ƙyale shi kawai ya kwanciyarsa. Dan a daren ya fito harabar gidansa ya kira wani abokinsa SSS. Bayani ya kora masa akan taimakon da yake son ya masa. Babu musu kuwa ya amsa zai yi. Ya buƙaci nambar Yohan, a take ya tura masa ita da ƙara jaddada masa dan Allah zuwa gobe yake buƙatar result. A safiyar yau kan kusan ƙarfe 7:15 sai ga kiran abokin nasa. Bayan sun gaisa da 'yar tsokanar juna kamar yadda suka saba, ya sanar masa aikinsa ya kammala. Ya yake son a yi. Wow, gaskiya na gode matuƙa Mahmud. Amma na yi mamakin jin mai nambar wai yana Kano. Ka san a yanda na ji Abuja yake da zama? Eh to, za ta iya yiwuwa Kanan ya zo. Da a yanzu ma sai da na sake tabbatar da yana inda muka gan shi jiya, sannan na kira ka. Dama wannan shine amfanin tracing ɗin ai. Gaskiya kam, aiko na gode sosai. Abu na gaba shine, zan zo mu haɗu yanzu, don ina buƙatar a kama min shi ne. Dariya sosai Mahmud ya ce, shegen sama, me ya maka ne? Halan wata harƙalla kuka ƙulla ya doje. Ai harƙalla da ke tsakanina da wannan shegen ta wuce duk yanda za ka yi tunani Mahmud. Kai dai faɗa min inda kake na zo na same ka kawai. Sai ƙarfe 6 da wasu 'yan mintuna na safiya ya farka. Ya tashi a ɗan firgice, bakinsa ɗauke da addu'ar baccin da Allah ya bashi ikon riƙewa a lokaci ƙanƙani, kamar yadda Babu Malam ya koyar da shi. Dan da Allah ya sa ya musulunta yau ne ranar farko da zai yi sallah asuba a makare, dan alam ɗin da yake saka gudun kar ya makara. Sannan kuma Babu Malam duk asuba sai ya kira shi ya tada shi. Hakan ma na masa daɗi, yana kuma ƙara masa ƙwarin gwiwa. Dalilin makarar tasa a yau ma dan bai kwanta da wuri ba ne, dan tun bayan fitowarsa tiyata ya dukufa akan binciken matsalar Nu'aima. Dalilin binciken ne ma ya saka shi kwana a asibitin, Solomon ne kawai ya je hotel ya kwanta. Bayi ya shiga ya ɗauro alwala ya fito, ya buɗe jakarsa ya ciri sallaya da yanzu baya rabo da ita a cikin kayansa duk inda zai je. Shimfiɗawa ya sannan ya zura jallabiya ya tada sallah. Yana idarwa saƙo na shigowa wayarsa. Sai dai bai bi ta kai ba, ya miƙe ya fita don yana son ya duba feshen ɗinsa. Kusan minti 20 ya ɗauka a ɗakin da Nu'aima take, sannan ya fita ya koma ofis ɗin. Yanzu ma bai bi ta kan wayar ba dai ya shiga wanka. Bayan ya fito ne ya ɗauki wayar saboda ganin sikirin ɗin yana haske. Miss call ne har guda uku ya ci karo da su, kuma duk na mominsa ne. Bai kira ba, sai ƙoƙarin duba saƙon da ya gani ya cike da mamakin ganin Baba Malam ne. Yana gama duba saƙon ya ƙoƙarin kiran Baba Malam ɗin. Cikin sa'a ko ya ɗaga. Kamar yana gaban sa aka yi risina da girmamawa ya gaida shi.
Shi ma kuma daga can Baba Malam ɗin ya amsa masa da kulawa kamar yadda ya saba. Uncle, dama na ga message ɗinka ne, ina fatan dai lafiya. To alhamdulillah Yahaya, kawai dai ina son ganin ka ne, ina fatan ba zan shiga aikinka ba. A'a uncle, babu damuwa, dan yanzu haka ma ina cikin Kano. Insha Allahu zuwa anjima zan zo. Masha Allah, Allah ya nuna mana. Daga haka suka yi sallama. Yohan na ci gaba da mamakin ganin nasa da Baba Malam ke buƙatar yi. Dan ya ƙara fahimtar kiran nasa na da muhimmanci sosai. Bai kira mominsa ba sai da ya shirya cikin ƙananan kaya. Daga rigar har wandon baƙaƙe ne. Sai suka sake fito masa da ainihin farar fatarsa da ke ƙyalli da ɗaukar ido. Ya ɗan saka turare tare da gyara gashinsa da a yanzu yake ɗauke da aski na mutunci, sai sajensa da ke kwance luf, masha Allah. Jin motsi a ofis ɗin nasa ne ya saka shi ɗaukar pickup ɗinsa ja ya ɗora a kai, sannan ya zauna a bakin gado ya saka takalmansa su ma baƙaƙe waɗanda suke da ɗan kwalliyar ja kaɗan. Har ya ƙaraso cikin ofis ɗin da aka gyara tsaf yana zuba ƙamshi, Solomon na kallonsa ta ƙasan ido. A ransa kuwa yabawa yake da iya kwalliya irin ta ogan nasa. Sai dai yana mamakin ganin a 'yan kwanakin nan gaba ɗaya ya daina saka sarƙa, haka ma 'yan kunnen baya sakawa. Saurin katse tunaninsa ya cike da girmama ya miƙe tsaye yana faɗin, "Good morning, sir." A taƙaice Yohan ya amsa da same, yana zama a kujerarsa. Dan kallon Solomon ɗin ya ɗauke kansa da faɗin, "Bani kofi." Dan kallon Solomon ɗin ya ɗauke kansa da faɗin, "Bani kofi." Solomon na cikin haɗa kofi ɗin aka yi knocking ƙofar. Izinin shigowa ya ba da, idansa na kan fayil ɗin Nu'aima da ya tattara na binciken jiya. Dr. Aisha ta shigo hannunta ɗauke da basket ɗin. Dr. Aisha ta shigo hannunta ɗauke da basket. Saman tebul ɗin ta ɗora tana faɗin, "Good morning, doctor." Kaɗan ya kalle ta ya ɗauke kansa zai mai daga fayil ɗin. Sai kuma ya sake duban ta ya dubi basket ɗin yana faɗin, "Good morning, how are you?" "Alhamdulillah, sir." Ta faɗa tana sake faɗaɗa murmushinta ganin yadda yake kallon basket ɗin da ta ajiye. A taƙaice ta ce, "Breakfast, ban sani ba ko za ka iya cin jagwalgwalan Hausawa." Ɗan limshe idanu ya buɗe yana mai da kansa ga abin da yake da faɗin, "Thanks," a taƙaice. Ba ta damu ba, sai ma murmushi da ta sake tana amsa gaisuwa da Solomon ke mata, fuskar nan tasa a murtuke kamar shi ne boss ɗin. Kofi ɗin da ya haɗa ya ajiye a gaban Yohan. Nan ma "Thanks" ɗin Yohan ya ce masa ba tare da ya kalle shi ba. Sai da ya ja wasu sakanni sannan ya rufe fayil ɗin ya gyara zamansa da kyau, yana ɗaukar kofi ɗin da ɗan kallon Dr. Aisha da har yanzu take zaune. Matsalar yarinyar nan babba ce, ina buƙatar magana da mahaifinta. Sa kana nufin aikin da aka yi mata jiya ba shine ainihin matsalar tata ba kenan? Sai da ya kurɓi kofi ɗin sannan ya girgiza mata kai. No, ba shi ba ne kai tsaye. Dan tana da matsala a ƙwaƙwalwa, wanda shine musabbabin yawaita haddasa mata matsalar saurin suma da wasu matsalolin da aka yi mata aiki a kansu jiya. Cike da tausaya Dr. Aisha ta ce, "Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Ga ta yarinya karama, dan da alama ba za ta wuce 17 zuwa 18 ba." Yohana bai ce komai ba. Gana haka Dr. Aisha ta miƙe don ta bashi damar cin abincin idan yana so. Bara na je, doctor, zan duba ko wani a cikin 'yan gidan nasu ya shigo. Kansa kawai ya ɗaga mata. Ta juya ta fita, ita ma tana jinjina hali irin na Dr. Yohan a ranta. Amma duk da haka ita san baya ɓata mata rai, sai ma burge ta da yake yi. Da harara kuwa Solomon da ke can gefe ya raka bayanta. Dr. Aisha na fita su Abdullah na isuwa ƙofar ofis ɗin Yohan su biyar. Dan bayan Abdullah akwai Mahmud da yaransa uku, sun bar biyu a mota kuma. Mahmud ya ɗaga wayarsa yana faɗin, nan shine alama ta nuna, kuma da alama shi ɗin ne. Ya ƙare magana yana nuna musu rubutun da ke saman ofis ɗin mai ɗauke da sunan Dr. Yohan Goshpower. Wani murmushin mugunta da jin daɗi Abdullah ya ba tare da ya jira sun yi knocking bai tura ƙofar ofis ɗin kawai ya shige. Duk da a yanda aka buɗe ƙofar Yohan bai ko motsa ba balle ya bar abin da yake yi. Sai Solomon ne ya miƙe zumbur yana magana cikin daka tsawa, cikin harshen Nasara yana faɗin, "Kai wane ne kai da zaka shigo nan babu neman izini?" Wani banzan kallo Abdullahi ya masolo, sai kuma ya maida idonsa ga Yohan da har yanzu bai ɗago ya kalle su ba, bai ma nuna alama ya san da shigowarsu ofis ɗin ba. Hakan sai ya sake fusata ya Ebi, shi ma a tsawace ya ce, "Tsaya matsayinka na bodyguard yaro, don ubangidanka ne daidai da ni." Solomon zai yi magana Yohan da har yanzu bai ɗago ba ya ɗaga masa hannu, alamar kar ya ce komai. Shirin kuwa Solo yayi, ransa na masa ƙuna da takaicin rashin ‘yan uwansa. Cike da ƙasaita Yohan ya ɗago fuskarsa da ada pickup ɗin ta rufe kusan rabi saboda kansa da ke duƙe. Manyan idanunsa ya sauke akan Abdallah, sai kuma ya maida su kansu Mahmud da ke tsaitsaye su ma. Ba tare da ya magana ba ya musu nuni da wajen zama, cike da basarwa da yanayin da ya ga fuskokin nasu. Abdallah ne ya ja tsaki da ƙara sa gaban tebur ɗin Yohan, cike da kaushin murya ya ce, "Ba zaman shan AC da kallon sirin ce kawo mu ba, mun zo arresting ɗinka ne." Tab, anya kuwa Yohan Goshpawa zai kamu? Wani irin hukunci baban malam ya yanke? Me yasa yake son ganin Yohan ɗin? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.